Masu kallo da kuma sauraron wannan tasha ta talabijin ta Equity TV, Assalamu alaikum. Kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri na Ina Dalili. Shirin Ina Dalili shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suka kimanci rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa har da tsaro. Da zamar faɗakar da ku, ilmantar da ku, lokaci ma har da nishaɗantar da ku. Ta hanyar gayyato ƙwararri masana game da fannin da muka ɗauko mai duba ko tsokaci a kan shi. To yau ma a cikin sabon shirin da ni Abdulrahman Abdulrahman zan jagoranta, za mu yi duba ne kacokan matsayar ƙungiyar nan ta ƙwadago game da inda aka kwana dangane da sato katsa katsin da ake yi tsakanin gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. Masu kallon mu da kuma sauraron mu da kuma 'yan ƙasa, idan ba za ku iya mantawa ba, a watan Fabrairun da ya gabata ne ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta shiga yajin aikin gama gari wanda ta yi wa laƙabi da sai baba ta gani ko sai baba ya gani, da nufin zarge-zargen da suke yi na cewa gwamnatin tarayya ta kasa cika musu wasu alƙawla. A dai baya bayan ne aka ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta ƙwadago ta shigo tsaka, inda ta baiwa gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar malaman cewa sulhunta kansu ko kuma wato su shiga yajin aikin sai baba ta gani. A makonnin da suka gabata ƙungiyar ta gudanar da zanga-zanga ta lumana a duk faɗin ƙasar nan da zamar dai a zaburar da gwamnati domin dai ta shawo kan wannan matsala. To sai dai kwatsam a zaman da aka yi makon a ga an yi sulhun, wato ƙungiyar malaman jami'o'in ta ƙara tsawaita yajin aikin wato na tsawon makonni 4. Kan haka ne muke son wato mu ji matsayar ƙungiyar ƙwadago akan wannan batun, shi ina ta kwana. Baya ga haka kuma, idan lokaci ya ba mu, za mu duba wasu zarge-zargen da ake cewa ƙungiyar ƙwadago wato a yanzu ta rikide ta koma siyasa, domin wasu 'yan siyasa na amfani da ita a fannoni daban-daban. Sannan me yasa wasu ayyukan da suka ce kamar yunƙurin ƙara albashi da suka yi a shekarar ta gabata na cewa duk ƙananan hukumomi wato a tabbatar da aiwatar da wannan albashin na ƙarancin albashi ₦30,000. So amma irin waɗannan ayyuka da suke cewa gwamnati ta yi, za a ga a lokacin da suka yunƙuro da nufin cewa gwamnati ta yi, to amma kwana biyu sai ka nemi wannan batun ka rasa, wanda hakan yasa 'yan ƙasa ke ta zarge-zarge a fannoni daban-daban cewa fa da walakin goro a miya. So da wannan ne muke son dai mu ɗan yi sharhi ko bita ko tsokaci. Kuma domin tattauna muhimmin wannan maudu'i, yanzu haka a zauren namu muna tare da shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon a ta nan jihar Kebbi. Babban baƙon namu shine Comrade wato Umar Haladu Alhassan, wanda kamar yadda na gaya muku shine shugaban ƙungiyar ƙwadago ta nan jiha. Muna muka barka da samun halartar wannan shirin namu.
Barka ka.
Bari mu tafi kai tsaye game da ita wannan magana ta sato kasa katsin da ke faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. An je ku a lokuta daban-daban ku shigo ciki kun gargaɗi gwamnatin tarayya cewa wato ta tabbatar da an yi sulhun wannan magana domin dai ɗalibai su ci gaba da koma karatu. So kwatsam dai bayan zanga-zangar da aka ga kun yi ta lumana a 'yan makonnin da suka gabata, sai gashi ita ƙungiyar ta zauna da gwamnatin tarayya, kuma 'yan ƙasa na jiran sakamako, kyakkyawan sakamako, sai gashi kuma sun sake cewa sun tsawaita yajin aikin na tsawon makonni 4. Da aka ce sun tsawaita wannan yajin aikin, shin ko ina makomar ku ko ina ne matsayar ku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An kamar yadda kace game da wannan matsala ta tsakanin malamai da ma'aikatan makarantun na gaba ga secondary school na ƙasar ga duka, ba yau yake ba, wanda ya zamanta ko da wannan gwamnati ta zo ta iske wasu daga cikin matsalolin, sannan waɗanda ta gada, sannan kuma ga nata da aka samu lokacin wannan mulki ɗin. In kana iya tunawa, tun waccan gwamnati da ta shuɗe, that is 2013, 2014, akwai irin waɗanga matsalolin wanda aka kai ga rattaba hannu tsakanin gehen gwamnati da su shugabannin ƙungiyar malamai na
jami'o'i, wato ASUU.
ASUU. Shigo wannan gwamnatin ta shigo, sai ta Ba da hankuri ga wannan ƙungiya ɗin na cewa yanzu ta shigo, amma za ta diba ta yi wani abu, wanda shi a sanadin lokacin ita ƙungiyar malamai ta jaye wannan yajin aikin da ta yi kuma ta zo.
Na'am.
To gaskiya sai an ka samu matsala ta gehen cika wannan alkawali da mu'amala, don yanayi wanda ya shahi harka ƙungiyoyi ko yaushe akan je da koke wanda ya shahi membobi na waɗannan ƙungiya ɗin.
A gare ku, wuraren ku ake zuwa ƙorafi ƙorafi?
A ga gwamnati, ga gwamnati. To wanga gaskiya yana da bambanci da yadda an ka saba, saboda abinda kowa sani ne yau hali na yanayin jami'o'i ɗin wanda ya shahi muhalli da kyautata karantarsuwa da wurin da aka karantarsuwa, akwai matsaloli wurin. Kamar yadda na ce ma, wanda ya zamanta abin damuwa ne ga har ma iyayen yara da duk 'yan ƙasa wanda an nagari, irin halin da makarantun da suke na gaba ga secondary school na yanayin karantarwa da waɗanda ake karantarwa. To gaskiya shi a sanadin duk wannan jaye-jaye ɗin wanda ya kai ga har ta kai ga yajin aiki na su malaman jami'o'i.
Na'am.
To kamar da na ce ma, an samu matsala ta cika alkawali ɗin da mu'amala, don saboda in akwai mu'amala mai kyau har koyaushe an ka zauna, ba kowa yakan samu abin da yake so ba. Abin da ka zo ka samu sai ka koma gida da shi, gobe kuma ka sake dawowa ka samu wani abu. Bai yiwuwa ita gwamnati ta ce ba za ta yi komi ba, sannan bai yiwuwa su kuma waɗanda ke da buƙata kamar su jami'in malaman ƙungiyoyin malamai da ce sai sun samu komi. To amma gaskiya saboda rashin mu'amala ɗin ta ƙwarai wadda ya kamata, to shi haifar da halin da ake ciki yanzu. Shi na cikin abin da haifar da halin da ake ciki yanzu.
To.
In kana iya tunawa, kamin yanzu akwai yajin aiki daban-daban da su malamai ɗin sun kai, wanda na ce ma ba malamai ɗaya ba, duk ƙungiyoyin ma'aikatan da ke waɗannan manyan makarantun ne ɗin, ya shahi waɗanda a gehen karantarwa, waɗanda an ma'aikata ba gehen karantarwa ba, wanda ya shahi manyan-manyan ma'aikatan jami'o'i ɗin da kuma manyan-manyan ma'aikatan gehen technology kamar Fasaha na jami'o'i.
wato fasaha. Na'am. Na'am.
To gaskiya wannan matsala ɗaya ita ta haifar da halin da ake ciki yanzu, wanda ta kai maganar gaskiya kamin ƙungiyar ƙwadago ta sa bakinta, su ƙungiyoyin jami'o'i sun bi duk yadda ya kamata a ce an yi saboda gwamnati ta saurare su. Ina gama akwai lokacin da za ma a sa taro da su, za ka iske sun zo, amma sai ka iske jami'an gwamnati yadda ya kamata a ce sun kammala an tattauna, ba su kammala haka nan ba, ko kuma a zaman a zauna ɗaya ne wani lokaci kuma kaga sun zo an zauna, amma maganganun da ya kamata a ce an yi masu muhimmanci wanda za su taimaka ma jami'o'in ɗin, su taimaka ma gwamnati, sai ka iske ba su an kai ba muhimmanci ba.
Kamar ban tare numfashinka ba. Wato maganar da al'umma suke son su sani yanzu, bayan kammala ita wannan zanga-zangar da kuka yi. Kun ce a sulhunta, tabbas an je teburin sulhu. Kwatsam kowa ga abin da ya faru na tsawaita yajin aiki. Da aka ce muku an tsawaita wata ɗaya, wato ina makomar ku yanzu?
Ai ina zuwa, dole na a yi ɗan shahida saboda ya zama ɗan mabuɗi ga mutum ya san abin da annan, saboda ka san maganganu daban-daban sukan yawo ga jama'a, yawa ga jama'a, da wanda ya sani da wanda bai sani ba.
a san
So shi yasa ka ji na ga shahida, ai ina zuwa bisa ga nan din. A taƙaice abin da ya kawo sa hannun ita ko kuma shiga ita ƙungiyar ƙwadago, wanda ya zamanta ka san ita ƙungiyar malamai ta jami'o'i suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da sun kai ita ƙungiyar ƙwadago.
Suka kafa ta?
Ba suka kafa ta ba, suna ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da sun a ƙungiyar ƙwadago. A ita ƙungiyar ƙwadago kamar uwa ce. To ƙungiyar malamai tana cikin su, wanda ya zamanta ka san muna da wajen ƙungiyoyi 54 wanda suna sun kai ƙungiyar ƙwadago. To ita ƙungiyar malamai tana cike da sauran waɗanga ƙungiyoyin na gaba ga makarantun ne secondary school. Jami'o'in mu kenan. Mun zauna gaskiya na dibin yan inda an ka hito da inda za a da halin da ake ciki, wanda ya shahi ba malamai ɗin ba, ba makarantar ɗin ɗai ba, har al'umma da ɗalibai waɗanda abin ya shafa.
Wanda abin da ka sani ne, ita ƙungiyar ƙwadago dole ne ta tsagato sha'ani wanda ya shahi marar gata ko kuma wani wanda an ka taushe ma haƙƙi ko kuma ba daidai ba, ko kuma kamar in ce ma social justice haka ga ƙasa, ga 'yan ƙasa. In da aka shiga haka, wanda ita ƙungiyar ƙwadago tare da ita an yi tarurruka, ƙarshe dai saboda rashin biyan buƙatar yadda ake so ta kai da ƙungiyar ƙwadago ta yi wannan wani strike. Ba wai yajin, ba wai protest na ta yi na har sai baba ya gani ba, a'a. Tawa gwamnati nuni.
To gargaɗi dai.
Gargaɗi na kwana guda na cewa to ta sani fa ta kawo ƙarshen wagga taka ɗin, ko kuma a sake ɗaukar wani mataki wanda ya zamanta doka ta yarda da shi, ko dokar ƙungiyar ƙwadago ko dokar ƙasa.
Na'am.
To shi a wannan abin da kaga an yi ran Talata cikin watan da ya gabata, wanda ya zamanta duka ƙasar ga, sannan ran Laraba kuma aka koma aka yi birnin tarayya na Abuja.
Na'am.
So kaji yadda wannan a ganga protest na gargaɗi ɗin da an kai kenan.
Na'am. To baya ga yanzu dai ana ci gaba da yajin aikin, wato kamar yadda 'yan ƙasa suka sani. Yanzu wani ƙoƙari ne kuke ko ina ne kuka kwana don ganin cewa dai kun sulhunta wannan matsala dai, wato ɗalibai sun koma makarantun ne? Yanzu ina ne kuka kwana ko me kuke yi a kai na wannan wato yajin aikin da ke ci gaba da faruwa a ƙasar nan?
To abin da ka sani na halin da ake ciki yanzu, musamman wanda ya shafi waɗanga makarantun ne, abin damuwa ne ga duk ɗan ƙasar ga, sai dai wanda baya da kishin ƙasar ga. Kuma abu ne wanda gaskiya ya sa ƙasar ga cikin wani hali, ya sa ƙasar ga cikin wani yanayi, saboda tunanin ƙasa don matasa suna a ƙasa, don su a manyan gobe, sannan su adda jini a jika, sannan su an rungume da duk wasu abubuwa da ya shahi taimakon ƙasa ko kuma ci gaban ƙasa. To amma a ce a yi watanni irin haka matasa na zaune gidajensu, wanda suna cikin abin da ya sa haka ganin ta zo ma kaɗan in ta tashi sai ga ta wuce inda ya kamata a ce ta kai. Saboda me? Saboda yara suna takure mace a cikin gidajensu wanda ya kamata a ce suna makarantun nan su. Yau jami'a wanda ya kamata a ce ya ƙare jami'a cikin shekara 4 sai ya shekara 7 kamin ya ƙare ta. Yanzu haka akwai waɗanda sun shekara 7 ba su ƙare ba.
Na'am. A comrade, muna duba wato matsayar ku ne.
Eh, matsayin mu kamar yadda na ce ma, abinda an matsayin mu dama in mun ka bada wannan gargaɗi din, gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, kamar halin da ake ciki yanzu kenan, to za mu sake ɗauka wani mataki na gaba. Mataki na gaba yanzu ba zan ce ma ga matakin da za mu ɗauka ba, don normally an kai haka nan ka san akwai mataki-mataki na ita ƙungiyar ƙwadago, kama akwai nazartarwa na kama sida, kama manya na headquarter hakan ga za su zauna, sannan za a kira duka wakilai na jihohi kamar mu kenan, wanda shi a babban taro wanda duk abin da nazartar shi na abin da ita ƙungiyar ƙwadago ta yadda da shi.
Na'am.
To na san ba da daɗewa bayan Allah su za a kira wannan taron, don ban son in wuce kawai gaba da tafiya. Da an kira wannan taron, duk abin da mun kai matsaya a kan shi shine wanda za mu tafi tare da shi. Shina yiwa a yi yajin aiki na gama gari wanda tun ka hannu wannan an yi wannan bayanin, wanda zai shahi rufe duk wasu ma'aikatun ne da ka sani na ƙasar ga. A tsaye cik da sama da ƙasa da ruwa da ofis da komi za a rufe zama ta an tsaya cik.
A comrade, wato masana suna bayyana cewa idan an bi ta ɓarawo to a dawo a bi ta mabi sahu.
Gaskiya.
Wato wannan turka-turkar da ake yi tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya, kamar yadda ka faɗa a shimfiɗar da kai cewa ba yau wannan turka-turkar take ba. A ƙungiyar nan ta malaman jami'o'i, masana na ganin cewa bai kamata lokaci ɗaya ba su tisgo da waɗannan buƙatun, duba da yadda wannan ƙasa take fuskantar matsaloli na matsin tattalin arziki, ba ma Najeriya ba kaɗai, ƙasashen duniya. Sannan idan aka ce ɓera na sata kuma daddawa da wari. Wasu na ganin cewa ita kuma gwamnatin tarayya bai kamata kuma a ce ta bari alƙawarin su yi mata yawa ba, kamar yadda ake ta zayyano su yanzu da wannan abun da ya bayyana.
Matsayin ku na 'yan ƙwadago, wato da ake wannan abubuwan a gabansu, wannan laifin ko wannan turka-turka ina ne ka fi ɗora shi? Shin ƙungiyar malaman jami'o'i tana da hujjar shiga wannan yajin aikin? Sannan ita kuma gwamnati wato tana da hujjar cewa ita ba za ta iya biyan waɗannan kuɗaɗe ba, alhalin kuma ita ake biya. Ganin ka yanzu, wake da wannan wai laifin wannan yajin aikin da ake yi?
Ai kamar da na ce ma tun wajen shahida ta farko, babu wanda adalai irin ita gwamnatin tarayya. Don abin da na ce ma tun farko, na ce ma bayan rashin cika alkawalin da ita gwamnatin tarayya ta yi, kuma akwai hanya ta mu'amala. Yau ko bashi mutum ke bin ka, ya zo bai samu bashin ka ba, bai samu bashin baka biya shi ba, akwai hanyar da zaka bi kai mai magana, kuma baka bashi kuɗi ba amma zai baka bashi bashin ba amma zai koma da daɗin rai. Shi yasa tun farko na ce ma akwai mu'amala, akwai rashin cika alƙawari.
Wato kai mutum magana mai daɗi kenan.
Madalla, kuma ka san tun farko na gama ba kowa zai zo da buƙata ba ya samu yadda ya kaso. Gwamnati ba za ta samu yadda take so ba, ita ma ƙungiya ita malamai din ba za ta samu yadda take so ba. To amma gaskiya ita gwamnatin tarayya ita tafi kowa laifi, saboda abin da ya kamata ta yi ba ta yi shi ba a matsayinta na gare ta na aka nema, kuma ita abin ya fi shahuwa, saboda matsayinka na shugaba, in aiki ya yi kyau kai ka gyara shi, in aiki ya ɓaci kuma kai ka ɓata shi.
To masu kallon mu da kuma bibiyar mu, kada a shagala, shirin Ina Dalili ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Kamar yadda muka gaya muku, muna tare ne da shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a ta nan jihar Kebbi, inda muke duba matsayin ƙungiyar ƙwadago a game da inda aka kwana dangane da sato kasa katsin da ke faruwa tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU. Za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci ne, idan muka dawo sai mu duba wasu batutuwan da suka rage mana. A dakace mu.
Sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa, gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata, sai ku zo mu fafata, kowa yana da hujjarsa, gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata.
Assalamu alaikum. Mai gida, kana nan ba a fita ba?
Ɗan nan bai? Ina nan wallahi ɗan nan bai.
Ba a fita ba, lafiya dai yau ko? Dan kana abun nan TV.
Yau kai ka manta?
Na ni kenan.
Yau fa ranar yin shirin nan ne fa, Mu Fafata.
Ah, Mu Fafata?
Eh.
Wanda ke zuwa gidan tashar Equity Ranar Laraba kenan.
TV ba. Eh.
8:30 zuwa 9 na dare.
Kai ko a yau Laraba ko?
Haka ne, wanda a gobe Alhamis maimaitin sa zai zo. Karfe 8 cif cif zuwa nawa ma ne?
Ban tafiya ko ina.
Zuwa da rabi.
Sai na ga shirin nan mai suna A Fafata.
Na'am.
A Fafata. Ai shirin nan yana min daɗi.
Kwarai. Buga.
Mu Fafata.
Wato wannan da Nasir Matawal nake gabatarwa.
Wi.
Tare da gidan talabijin.
Wi, comme ça ko na kai Nijar. Ina dawowa wannan rana da in kalla.
Madalla. Jama'a ku kasance tare da Equity TV. Ɗaya
tamkar da dubu.
Madalla.
Lalle.
Yana da hujjarsa, gaskiyar ka jarinka domin biyan bukatarka. Sai ku zo mu fafata.
Masu kallon mu da kuma bibiyar mu, barkan mu da dawowa. Kada a manta, Abdulrahman Abdulrahman ke kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Ina Dalili. A kafin mu je hutu rabin lokaci, muna tare ne da, kamar yadda na gaya muku, shugaban ƙungiyar ƙwadago a ta nan jihar Kebbi, inda muke duba wato matsayar ƙungiyar ƙwadago game da hutun da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ke yi. Comrade, barkan mu da dawowa.
Barka ka dai.
Kafin mu je hutu rabin lokaci, muna duba dai matsayar ku inda ka bayyana muna. A bari mu shiga wani batu kuma.
To.
Wannan ƙungiyar taku, masana na ganin cewa fa akwai wato gyare-gyare ko kurakuran da suke gani a ciki. Kamar kukan ba da wuya ne bori ya hau. Akan ga kun yi yunƙuri a lokacin da wasu abubuwa ke tisguwa a ƙasa, kun shigo da nuna yatsa da abubuwa da gargaɗi da nune-nune, a ga kuna nuna wa gwamnatin tarayya hannu, har ma a ga kun ɗauki matakai na wasu 'yan kwanaki. To amma idan aka ce abun ya ɗan jima haka, sai a neme ku a rasa.
Sai a ga abubuwan da kuka yunƙuri babu abin da ya aiwatu. Aka ce ana amfani da ku ne kukan yi don buƙatun kanku, musamman wani yunƙuri da kuka yi a baya, idan ina iya tunawa, kamar yadda masana ke faɗi, na shine aiwatar da albashi, korar wasu ma'aikata a wasu jihohi. An gan ku kun je kun ce za ku ɗauki matakai daban-daban, kuka je, amma kuma kwana biyu aka ga kun an neme ku kun rasa. Shin waɗannan abubuwan, in za mu so matsayinka dai da kake shugabantar ƙungiyar ƙwadago kuma kake memba na ƙungiyar ƙwadago a ƙasa, me yasa akan ga kukan yi nune-nune ko kukan zabura idan wasu ayyuka, amma ba a ganin kun aiwatar da abubuwan, ko abubuwan wato al'umma na cin gajiyar abin da kuka yi yunƙuri? Yau ana bayyana cewa babu wani abu da kuka yi yunƙuri, aka ce ƙungiyar ƙwadago ita ta sa aka gyara shi, gashi a tuna da ƙungiyar ƙwadago, sai dai a ce kun taso a lokacin. Me za ka ce da wannan zarge-zargen da ake wa ita wannan ƙungiyar taku da aka ce ta rikide ta koma wani suna dai can wanda ba sai mun faɗa ba a nan?
To ai yana da kyau ka faɗi sunan, don yana wakili ban san shi ba.
To mu je kan
Apart from ƙungiyar ƙwadago ita ta Nigeria Labour Congress, ban san wani suna ba wanda aka
To me yasa ba a ganin abubuwan da kuka aikata? Mu te kan tambayar mu.
Bisa ga tambayar da kai, yau zan ce ma yanayi ko kuma hali ne an ka shiga wanda ya zamanta jama'a kowa na iya faɗin magana, ko haka nan take ko ba haka nan take ba. Mutum zaka ji ya yi magana yau, bai jin kunya, gobe a gane ba haka nan ba ne. Mutum zaka ga ya faɗi magana yau, gobe kuma ya taushe walwale ta. Duk abin da kaga ƙungiyar ƙwadago tana yi, tana yi ne bisa ga dokoki da sun ka kafa ita ƙungiyar ƙwadago ɗin. Kuma kamar koshe da nake faɗa ma, ƙungiyar ƙwadago in tana da buƙata 100, tana da buƙata 50, tana da buƙata 10, ta je ta samu wani abu daga ciki waɗanda a manyan-manyan buƙatun, to tana iya saurarawa. Kamar yadda nace ma, ba ko ake zuwa neman abu kuma ka same shi gaba ɗaya ba. To bisa ga haka nan, jama'a yau ba abin da suke so illa koyaushe ya zamanta abin da a cikin ransu, in shi na yiwa, in bai yiwa, in haka nan ne, in ba haka nan ne ba, su gane haka nan. Ƙungiyar ƙwadago ba ta taɓa tanka buƙata da gwamnati ba a gani ƙasa ba, sai dai wani lokaci wani abu mutane sukan gan shi as a result ko kuma sakamako ko saboda wani ƙoƙari da ƙungiyar ƙwadago ta yi, amma ba su tuna haka nan ɗin, sai su kan ba aiko ba, musamman halin da ake ciki wanda ya zamanta buƙatu sun wa jama'a yawa 'yan ƙasa, matsaloli sun wa jama'a yawa 'yan ƙasa. To har koyaushe sai kaga duk abin da an ka yi kamar in dambu na da yawa na an ka ce ba shi jin magana gaskiya ke.
To yanzu Za mu so ban tare numfashinka ba, bari mu ɗau wannan gwamnati ta yi shekara 7. A ciki za mu so wato ka zayyano mana wasu ayyuka da ita wannan ƙungiyar ƙwadago ta yi a ƙasa waɗanda 'yan ƙasa za su yi alfahari su, ko a ce ga su, ta ƙungiyar ƙwadago ita ce ta yi su.
Kaga na farko akwai matsala wadda ta shahi harkar annobar da ta shigo ƙasa shekara 3 ko 4 da suka wuce, Coronavirus, wanda ba Najeriya ɗaya ba, duka duniya.
Coronavirus.
Kuma ka ji gazawa musamman da kamfanuka masu zaman kansu sun ka yi akan abin da shahi tattalin arziki, balle gwamnatoci, balle kuma munan Najeriya. Ƙungiyar ƙwadago wanda ga lokacin an yi sa'a, shi shugaban ƙungiyar ƙwadago na Najeriya kuma shi shugaban ƙungiyar ƙwadago na duniya, ya yi kira da babban murya kuma ya yi ƙwazo, ya yi tsaye na ganin jama'a ba su rasa ayyukan yi ba, musamman abin da ya shahi manyan kamfanuka da gehen guraben gwamnati. Amma maganar gaskiya akwai kaɗan daga cikin waɗanda dole ne, saboda akwai kamfanukan da sun ruhe. To kaga kamfani in ya ruhe ko kuma wuri wanda an ka ruhe shi, to kaga ma'aikaci ne ina zashi. Amma wannan abin ƙoƙarin ƙungiyar ƙwadago na ganin jama'a an ci gaba, an ba su in sun ci gaba da aikin su duk da halin da wannan annobar an ka shiga. Wanda mu dawo nan Najeriya, shi ma haka nan, wanda wurare da yawa an so a kori ma'aikata, amma ƙungiyar ƙwadago ita ta yi tsaye da haka nan. Sannan na biyu akwai hizge-hizge da yunkuri wanda gwamnati ke yi wanda ya shahi ƙarin kuɗaɗe wanda zai zama illa ga talakawan ƙasa ko kuma 'yan ƙasa.
A wani fanni?
Wanda ya shahi gehen mai, Wutar lantarki Da sauran abubuwa, wanda wannan abin zai shahi duka rayuwar talaka ko kuma rayuwar 'yan ƙasa.
Man fetur kenan.
Gaskiya ƙungiyar ƙwadago ita ta yi tsaye, despite an ƙara ɗin, ban ce ba a ƙara ba, amma zan gaya ma gaskiya, da babu ƙungiyar ƙwadago, ku da kanku da 'yan jarida kun san abin da gwamnati ta so ta yi, kuma kun san target ɗinta, amma saboda wannan ƙoƙarin ƙungiyar ƙwadago ya zamanta muke yadda muke ciki yanzu. Sannan na biyu, musamman irin halin rashin tsaron da muke ciki da talauci wanda ƙasa suke ciki saboda matsalar tattalin arzikin da ya shahi duniya da ƙasa baki ɗai. To ƙungiyar ƙwadago ta yi tsaye na gani akalla an hidda hanyoyi na tausaya ma jama'a, musamman masu zaman kansu irin wurin gana ku da waɗanda aka gaba gare ku da waɗanda aka ƙasa gare ku.
Da ta yi tsaye, to an tallafa musu?
An tallafa ƙwarai, wanda ya zamanta yau ina gaya ma akwai, ka sani, akwai hukumar da ke kula da basukan manyan masana'antu da sauransu. Na san akwai sanda mun kai wani mitin, ita ƙungiyar ƙwadago mun kai matsayin na cewa dole na gwamnati ta yi tsaye ta karɓa kuɗaɗen nan da an ka aruma waɗanda masu zaman kansu, wanda ya kai kusan bajet ɗinmu na shekara guda. To kaga ba ƙaramin abu ne ba. Sa'annan na biyu, da waɗanda an kai taimakawa ko wata-wata ko lokaci-lokaci saboda jama'a masu zaman kansu da sauran 'yan ƙasa su samu sa'ida. Sannan ƙarin gashi kuna kuma babba abin shine halin da ake ciki na hauhawar farashi da kuma doka da ta ba da damar shekara 5 duk a yi ƙarin albashi da diba fansho. To ƙungiyar ƙwadago ta yi tsaye na ganin an kai albashi 30,000, wanda yau shi na 'yan ƙasa ga tana ci, in banda jiha biyar waɗanda har yanzu su su amma duk sauran jihohi suna da.
Waɗannan jihohi me hana su aiwatar? Kun bincika, ku da kuka yi ƙoƙarin dai ganin an tabbatar da shi, kun bincika dalilin da yasa ba a fara aiwatar da shi ba ne a wasu ɗan jihohi guda biyar?
Eh, wanda har yanzu matsalar da ake ciki kenan, wanda wata 3 da suka wuce ƙungiyar ƙwadago ta sha alwashin zuwa waɗannan jihohin don ta yi musu suma a ganga, me aka ce mishi, zanga-zangar lumana akan gwamnonin su jiyo don su biya wannan ƙarin albashi na 30,000. To amma waɗannan jihohin su kuma akwai hujjoji waɗanda aka gare su saboda ragowar kuɗin shiga da halin suke ciki da suka bayyana, amma wannan ba shi a gamsuwa ga ƙungiyar ƙwadago ba, saboda doka ce, bai yiwa duk wani wanda za a biya albashi a biya shi ƙasa ga 30,000 ɗin.
da suka bayyana muku, suka bayyana
Kuma har yanzu ita ƙungiyar ƙwadago tana nan bisa ga bakanta, don na san kowancan zaman da mun kai na watan da ya gabata na ƙasa baki dai an yi wannan ribi, kuma an rubuta ma waɗannan jihohi ɗin takarda na tabbatar da sun bi umarnin doka na biyan 30,000 ƙarancin albashi ga ma'aikatansu.
Na'am. Masana ko 'yan ƙasa dai na ganin cewa yanzu wannan ƙungiyar taku, matsayinka dai na shugaba, yanzu ina zarge-zargen da ake cewa ta wannan ƙungiya an siyasantar da ita. Akwai wasu bincike ko zarge-zarge da aka gani a baya, 'yan ƙasa suka gani cewa ana ganin 'yan ƙwadago wato a gidajen gwamnati ko gidajen 'yan siyasa a lokacin da suka yi wani yunƙuri da zimmar wai idan suka ce za su yi wannan zanga-zangar a jefa musu wani ƙulli ta bayan gida, sai ka ga yunƙurin wato dai an zo an shashake shi. Wasu na cewa ƙungiyar nan ta koma dai wato ta siyasa. A duk inda 'yan siyasa suka yi na a ganin ku yadda suke so ita za a sha, yadda suka dama haka za a sha. Shin me za ka ce da wannan zarge-zargen da ake muku yanzu?
To kamar yadda ka ji na gaya ma, yanayi na wanda mun ka shiga wanda zargi ya yi magana gaskiya yawa cikin ƙasa.
To.
Ba mu ƙungiyar ƙwadago ba, yau kana gani har malamai, har su shugabanni ɗin, har malaman addinin mu, har kowa da tibai, kowa kana ji ana jefa zargi saboda matsalolin da mutane da wata dama da mutane sun ka samu na ganin wannan abin ita hanya ta biyan wata buƙata ko biya ma wani wata buƙata. Zargi ba yau ake ana zargi ba. Ƙungiyar ƙwadago tun azal ana yi mata irin wannan zargi, wanda a gehen gwamnati zai ce siyasa ta aka yi mai don a cuta ma gwamnati ce, wanda bai gehen gwamnati zai ce tare da gwamnati ake saboda a hana mishi wani abu.
Comrade, bari mu je kan tambayar mu ta gaba kada lokaci da yake ana ɗaga mana hannu. 'Yan ƙasa sun ga kun tisgo da wani fati Na ƙungiyar ƙwadago, kuna ba da hujjoji cewa an ba ku dama kuma ku shiga siyasa, kada a bar ku a baya, wanda ake ganin kamar kun laƙabawa ƙaƙabawa suna wato Labour Party, wai fatin 'yan ƙwadago. 'Yan ƙasa a lokacin da aka tuzgo da wannan fatin sun yi ta cece kucece da yawa daban-daban. Ba mu da lokaci, a taƙaice dai za mu so kaɗan muna ɗan wato bayani a dunkule, me yasa aka kafa wannan fatin?
Eh, to gaskiya abin da yasa aka kafa wannan fati, saboda mu ma'aikata ko duk ma'aikata da waɗanda suka yi ritaya ba za mu sa ido muna kallon wani sashe na jama'a suna mulkin da sun haka dama ba ga ƙasa baki ɗaya. Sannan ba yanzu ƙungiyar ƙwadago game ƙungiyar ƙwadago ta fara wannan ba, sannan ba Najeriya ɗina ake wannan ba. Akwai ƙasashe da yawa, manya-manyan ƙasashe waɗanda ya zamanta akwai ƙungiyoyin siyasa masu kama da wannan ga ƙasashen su, wasu ma sun kawo mulki. Yanzu in ka biya nan South Africa, shugaban su Ramaphosa in Ramaphosa, za ka ga ai tsohon general secretary na wata ƙungiya shi na shugaban ƙasa.
Ramaphosa.
In ka bibiya Cuba, in ka diba Mexico, in ka diba duk su ne.
yanzu
So dole ne kowa a bashi dama ya shiga a dama da shi. Kuma yana cikin abin da ya sa ita ƙungiyar ƙwadago ta je kotu kuma aka bata dama, don kana ma'aikaci kana iya zaɓe ko kuma a zaɓe ka ka shiga.
Yanzu kuma kun kafa 'yan takarkarun ku matakin ƙasa da jihohi da ko ina.
Duk ko ina ya dogara, ai ba ƙungiyar Labour Party da cikin ƙungiyar siyasa ta ƙasa ba, amma ya dogara ga jama'a abin da sun haga ya yi daidai da su. Mu da an ma'aikata ko kuma da suka yi ritaya, in mun haga Labour Party shi a daidai da mu, shine za mu yi kuma shine muke yi, saboda me? Saboda biyan na 'yan ƙasa.
yanzu A ƙarshe, menene zaka ce wa ita gwamnati take ci gaba da wannan yajin aikin da 'yan ƙasa na ganin cewa wato sun ci gaba da dai wato ba da gudunmawa, ita gwamnati ta zauna ta yi karatun ta natsu na ganin cewa dai an sha kan matsala, me zaka ce a ƙarshe?
Ba abin da ya kamata irin gwamnati ta maida hankalinta ta zauna da waɗannan ƙungiyoyin, bukatun da kamata a biya musu wanda take iya ta biya musu, saboda akwai bukatun da taka biya waɗanda ba su ko kai muhimmancin bukatun waɗannan malaman ba, kuma sannan sai bukatun da malaman ka kai yawan kuɗi, amma da yake ta mai da hankalinta wurin, kaga tana biyan waɗannan bukatu ɗin. To su ma waɗanga malaman da ya zamanta abu ne wanda ya shahi duka talakawan ƙasa ga, shahi ƙasa ga, ya shahi tattalin arzikin ƙasa ga, zaman lahiyar ƙasa ga, ya kamata ta mai da hankalinta wurin abin da ke yiwa da kira su a yi musu shi ya zamanta an jaye, kuma ya zama shi a na ƙarshe zaman dindindin wanda zai sa ɗiyanmu da ƙannenmu su koma makarantar da su ci gaba da karatu.
To masha Allah, Kamar saboda bamu da lokaci, tilas ne kamata mu da sa'aya a wannan shirin namu.
su gaba da karantarwa.
Godiya ta musamman ƙwarai ƙwarai gare ka da ka amsa gayyatar mu, duk da akwai wasu abubuwa a gaban ka, amma ka amsa gayyatar mu. Muna fatar wani lokaci dan dama ta ba mu muka gayyace ka, za ka sake amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Da fatar Allah ya mai da kai gida da gurin iyali lafiya. Masu kallo da kuma sauraron mu, shirin Ina Dalili da ya zo muku kenan a yau tare da wato shugaban ƙungiyar ƙwadago, wato Comrade Umar Haladu Alhassan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta nan jihar Kebbi. Kun ji irin bayanai da ya matsaye su da kuma ayyukan da ita wannan ƙungiya take yi. A madadin babban bakon namu da muka tattauna da shi a wannan shirin namu da kuma hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu na Equity TV. Kada a manta, za a iya kallon wannan shiri ta manhajar YouTube da aka je aka rubuta AB Shooter, za a ga wannan shirin da wasu shirye-shiryen da muka gabatar a baya. A madadin kowa da kowa, ni Abdulrahman Abdulrahman da na shirye shirin na gabatar nake cewa mu ci gaba da kasancewa ku a wani mako domin kallon wani shirin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam, ni ma na gode ƙwarai.